في تحريم ما أحل الله.
Cikin haramta abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta.
وردوا على الله عز وجل قوله.
Sun mai da martani ga Allah subhanahu wa ta'ala.
وافتروا عليه البهتان.
Kuma suka ƙirƙiri ƙarya suka jingina masa.
وحرموا الجري من السمك.
Suka haramta jirri mina samak, ma'ana kifin gaiwa, ma'ana mai ɗan dogon nan mai kama da maciji, suka haramta shi, shine jirri mina samak. Ko mu ma za ka ga wasu ba sa ci, to baka da dalilin rashin cin, ga dalilai nan za su zo a cikin Ƙur'ani da hadisi wanda yake nuna cewa halal ne. An gane ko? Yan uwan Fulani musamman ba sa cin gaiwa. An gane ko? Da ma wasu daga cikin Hausawan da wasu daga cikin ƙabilu. In ka je za ka ga ya fi kowanne araha saboda ba kowa ne yake cinsa ba. To babu dalili.
Ni da tsantsanin sa nake yayin Da tsantsanin sa nake.
Na? Da. To duk dai yana daga gugubin wancan abu.
Ƙwarai kuwa, gaskiya ne.
An gane ko? Ba wani abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce halal ne kai kuma ka haramta a kanka.
Babu gaskiya.
Abin da yake akwai, idan baka cin abu, ja bakinka kai shiru, kai baka ci.
Gaskiya ne. Kawai.
Na fata an fahimta. Amma kar ka kyamace shi kuma. Manzo sallallahu alaihi wasallam baya aibata abinci.
Gaskiya ne.
اشتهاه أكله.
Yawwa. Idan yana so sai ya ci, amma ba zai aibata shi ba.
وإن كره.
La yu'ibu ta'aman qattu. An gane ko? To haka abin yake. Ina ga wanda muka je aka kawo aba kayan shan ruwa, an yi azumi ya ƙi shan kankana, shi baya shan kankana. An gane ko? To balle irin su kifi, abin da ya fito daga ruwa.
Gaskiya.
Za a samu abubuwa da yawa baka ci. To ka tsaya iya baka ci ɗin kurin.
Gaskiya.
Yauwa. Amma kar ka kyamace shi. Kar ka dinga ganin kamar wanda ya ci ya shiga wani yanayi. An gane ko? Bal in ba cutar da kai zai ba, don komai daɗin abinci da na ci na ji daɗinsa, kai kuma in ka ci zai iya cutar da kai ko kuma kai amai ko wani abu makamancin haka.
Gaskiya.
Ba wai don ɗabi'ar abincin ba ne duk wanda ya ci sai ya yi amai, kai ne. To shi kenan. An gane ko?
Na'am.
Ina da abokin da baya shan man shanu. In dai an ɗiga man shanu a abinci, ko da bai taɓo shi ba, yana ci yana jin wannan ƙanshin zai amayar da abincin.
Allah.
To ka gani? To kaga kai kana so kenan ka ce Allahu akbar, wato wannan ya bar daɗi kenan.
Ƙwarai.
Ko? To haka abin da kake kyama ɗin wani kuma yana caka bar daɗi.
Ƙwarai kuwa.
Akwai yaro a gidana kifin ma gaba ɗayansa baya ci. Kuma mutane suna nan da yawa.
Eh.
Akwai wacce na sani ba ta cin naman rago. In dai nama na rago ne ba za ta ci ba. To tsaya a baka ci ɗin kawai banda kyamata.
Kalas shi.
Na'am.
Balle kuma a kai ga haramtawa.
Na'am.
An gane? To mu je.
ولحم الجزور.
Jazuri, naman raƙumi.
وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Alayhi salatu wassalam.
Mhm.
المحرم ما أحل الله كالمحلل ما حرم الله.
Mhm. Duk wanda ya haramta abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta, to kamar ya halatta abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta ne. Mu je.
وقال ولعل الأكثر منهم ممن يحرم هذا ويحل.
Kuma da yawa daga cikinsu zai zama cewa suna haramtawar kuma suna aibata cin. An gane ko? Sai ka ga mutum kuma yazni,
يزني ويشرب الخمر
yana yin zina kuma yana shan giya,
ويأخذ أموال الناس ظلما.
kuma yana cin dukiyar mutane bisa zalunci.
ومن الناس من يستهين لتحريم هذه المعاكل
Ma'aki, yawwa. Daga cikin mutane akwai waɗanda suke ganin wani abu ne mai sauƙi dangane da haramta waɗannan ababen ci. Mu je.
ويستصغره من فعلهم، وهذا عند العلماء من الكبائر.
Kuma yake ƙanƙanta, ma'ana yake ganin wani abu ne ƙarami a cikin aikinsa. An gane ko? Amma kuma wannan a wajen malamai ya zama min alkaba'ir azima, yana daga cikin manya-manyan Wato laifuka, an gane ko, manya-manyan zunubai. Haramtawa abinda Allah subhanahu ta'ala ya halatta, ko kuma halatta abinda Allah subhanahu ta'ala ya haramta, wato laifi ne babba, yana daga cikin kaba'ir dhunub, amma mutane sai su ɗauke shi ba komai ba. Abinda malam yake so ya ce kenan a nan gurin. Je.
والفواحش العظيمة.
Da kuma laifuka waɗanda suke alfasha babba.
لمبارزة الله.
Saboda me? Limubarazatin lahi, saboda ka yi fito na fito da Allah subhanahu wataala. Ya ce halal, ka ce haram. Ya ce haram, ka ce halal. Kaga wannan ya zama laifi babba, fito na fito da Allah. An gane? Mu je.
ورد قوله في تحريم ما أحله.
Kuma ka mayar da maganarsa, ka mayar masa da martani cikin haramta abin da ya halatta. Je.
وتضييق ما وسعه.
Kuma ka kuntace abin da ya yalwata. An gane ko? Mu je.
وحظر ما أطلقه.
Abin da ya saki ya bashi sake, kai kuma ka ce a'a, yana da wani kaidi, yana da wani gefe. Mu je.
وقد عدد علينا نعمه.
Ya ba mu ainihin wato ni'imomi masu yawa.
وأحصى لدينا مننه في قوله.
Ya lasafto mana waɗansu ni'imominsa masu yawa a cikin faɗinsa.
وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا.
Shi ne wanda ya hore muku kogi domin ku ci daga gare shi lahman tariyan, nama wanda yake sabo, mai kyau, mai daɗi, fresh. An gane ko? Kifin da ake kamowa ba a sa shi a cikin ice ba, mu ma da kanmu cewa muke fresh, duk da cewa wanda yake cikin ice din, ice fish ma ai fresh ne, lahman tariyan ne, duk daga kogin yake. An gane ko? Mu je.
وقال صلى الله عليه وسلم في البحر: هو الطهور ماؤه الحل ميتته.
Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa game da kogi, ya ce huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatuhu. Ko kun ga wannan abun an wasa'a kogin gaba ɗaya, ruwan mai tsarki ne, mataccen cikinsa. Me yasa aka ce matacce? Halattacce ne, saboda da mai ran da mai matacce ma ya halatta, balle mai rai. Ina fata an fahimta. Kuma in ya fito ba a bukaci ka yanka ba, shi yasa aka ce matacce, a sauƙaƙe maka duk wata magana. Ina fata an fahimta. Da ka kamo shi ya fito, ba sai ka yanka ba. An fahimta ko? Shi kuma in ya fito, tun da rayuwarsa a ruwa take, mutuwa zai yi, kuma kai sai ka ci. Shi ce alhillu maitatu. An gane? Jayyid. So da haka tun da aka ce kogin gaba ɗaya, shine malamai suke cewa da ɗan ruwa zai fito, shi ma ku yanka shi. An gane ko?
A gyara masa ma.
A gyara masa zama, a dafe shi. Yawa na eh na ba kogin yake rayuwa ba, to shi ma
Da ya ji gishiri zai sa.
A ƙwarai da gaske. So akaran kalla, a daina tsantsani ko a daina kyama.
Yayin gaskiya ne.
Mu je.
وقد علم الله أن الجري في البحر.
Allah subhanahu wa ta'ala san jirri ai a kogin yake. An gane ko? Shi wannan kifin gaiwa din a kogin yake shi ma. Wa kaifa la ya'lam, ya ba zai sani ba, wa huwa khalaqahu, shine kuma ya halicce shi. A yayo a ce abinda ka halitta ka kasa saninsa, yana ciki. An gane ko? Mu je.
وعلم رسول الله صلى الله عليه
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ma ya sani cewa annal jirriya fil bahr. Mu je.
أفتراهما أعياهما أن يستثنيا لتحريم الجري.
Kana ganin ya gagare su su yi tasniya ne, su togace wajen tahrimul jirri, wajen haramta jirri? Ai ba zai gagare su ba su togace. Da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya ce huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatuhu illa aljirriya. Ko bai faɗi haka ba, ya kuma sani a cikin kogin yake, bai faɗi wannan ba, bai yi istisna'i ba.
Manzo Allah subhanahu ta'ala ma da ya ce huwa allazi sakhkhara lakumul bahra lita'kulu minhu lahman tariya ay wa
وتستخرج منه حلية.
Wa tastakhriju minhu hilyata. Ai iya mahallu shahid muka ɗauka a ramomi ku ya yawa. Mu je.
ولقد جعل نحر الجزور من أعظم ما تقرب به إليه.
Kuma Allah subhanahu ta'ala ya sanya ainihin wato soke raƙumi ya zamanto cewa yana cikin mafi girman abin da za ka nemi kusaci da shi zuwa gare shi. An gane ko? To da haramun ne zai ce a nemi kusaci da shi da haramun? Ba zai yiwu ba. Wabtugiya
ابتغي به الفوز لديه.
Yauwa, kuma ka nemi wani sakamako mai kyau daga gare shi da ta hanyar soke raƙumi. An gane ko?
فقال عز وجل.
Faƙala azza wa jal.
والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير.
Na'am. Wal budna ja'alnaha lakum min sha'airillahi lakum fiha khair. Mun sanya raƙuma su a gare ku su kasance suna daga cikin ayyukan addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Sha'ira ce min sha'airillah soke raƙumi. An gane ko? Lakum fiha khair, a cikinsu kuma akwai alkhairi gare ku. Mu je.
وجعل جزاء من انتهك حجه بأعظم المحارم.
Kuma ya sanya sakamakon wanda ya ɓata hajjinsa da mafi girman aikata haramun shine mai wa huwa alwaqtu an yanhara al-budda. Ma'ana ya sanya soke raƙumi ya zamanto sakamakon wanda ya ɓata hajjinsa da mafi girman aikin ɓata hajji shine ya zakke wa matarsa lokacin aikin hajji. An gane ko? To kun gani duk ya sanya wannan da haramun ba zai yiwu ba, ba haramun ba ne. Mu je.
وقال إسرائيل بن أبي إسحاق: حملت جريا إلى منزل زيد بن علي رضي الله عنه، ثم لقيته من الغد.
Gadi.
من الغد، فقال لي:
Sun malakituhu min algadi. Misalin wannan shine in kai ma wani abu na abinci, sai muka haɗu da kai gobe. An gane ko? Sai ka ce kai, na ji daɗin fa abincin nan da ka kama. To jirri ya kama masa. An gane ko? Me ya ce da suka haɗu?
لقد أعجبني ذلك السمك.
Laƙad ajabani zalika samak, na ji daɗin wannan kifin da ka kamo. Kaga ya ci kenan. An fahimta ko? Da haramun ne zai ci? Ba zai ci ba. Mu je.
ولقد بلغني أن قوما يحرمونه ويدعون تحريمه علينا.
Kuma cewa magana ta zo min cewa wasu mutane suna haramta shi kuma suna riya cewa ko suna da'awar cewa haramun ne a gare mu.
ألا فمن قال ذلك
Ala fa man qala zalika aw fa'alahu
فعله فعليه لعنة الله ولعنة اللاعنين.
To kun ji abin da ya ce. Allah ya tsare mu.
وقال الحسن بن صالح: قلت لجعفر بن محمد رضي الله عنه: يا ابن رسول الله، كيف رأيك في الجري؟
Kaifa ra'ayuka fil jirri? Menene ra'ayinka game da kifin nan na gaiwa?
وقال: إنه لطعام يعجبني.
Wannan abinci ne wanda nake son sa. Muje.
ولقل ما أتى علي وقت.
Wala qallama ata alayya waqtun yafutuni. Eh, kaɗan ne daga cikin lokacin da nake samun sa ban ci ba. An gane ko? Mana ko da yaushe gan shi zai ci, sai wani lokaci kaɗan, shine laƙalla. Muje.
وقال أبو أسامة: خرج علينا الأعمش ذات يوم.
Amash ya fito mana wata rana.
فقال: أكلت اليوم طعاما طيبا.
Ya ce: Na ci wani abinci mai daɗi.
عرف الشيطان طيبته.
Arafa shaitanu tibatahu. Amma shaitan ya san daɗinsa ai.
حرمه على النوكي.
Fa harramahu alal nauki, sai ya haramta wa al ahmaku kenan, shine nauki, ya haramta wawaye. An gane ko? Walgabi, da ainihin wato batattu. An gane ko? Wawa gabi, wato idan aka ce gabi, lusarin da bai san daga ina yake ina za shi ba.
Wawa, an gane ko? Ahmaku, an gane ko? Je. Wato duk mabiyin shaidan wawa ne a addini.
Ɗauki ɗin ma shi ne.
Eh, an gane ko? Mu je.
ما هو يا أبا محمد؟
Ma huwa ya Aba Muhammad?
قال: أكلت قريص جري.
Na ci tsokar jirri. Mu je.
ومن السنة أن تعلم أن الذين شاهدوا النبي صلى الله عليه وسلم
Annal ladina shahadu nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam
وصدقوا بما أتت به أئمتهم.
Yana daga sunna ka sani cewa waɗanda suke tare da manzo sallallahu alaihi wasallam, suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna tare da shi, wa saddaqu bima atat bihi a'immatuhum, kuma suka gaskata abin da shugabannin suka zo musu da shi. Mu je.
يتفاضلون في الخوف من الله عز وجل.
Suna fifita juna cikin tsoron Allah mai girma da buwaya.
والتعظيم.
Wata azima wata tabjil, yawwa, da kuma girmamawa da kuma fakkamawa, ma'ana ya zamanto cewa mutum yana da girman alkadari, yana da haiba, an gane ko, akan waninsa, an gane ko? Sha'anin tsoron Allah akwai fifiko. Duk iliminka da tsoron Allahnka da tsantseninka, da kaje gaban wani sai ka ga cewa kai, wani fa ya ɗaran masa, ko ba haka ba? Kamar abin duniya ne, duk abin da ka mallaka, wata rana in kawo motar ka kana ji da ita, in ka je gidan wani sai ka ga wannan yara ma aka ba su dinga zuwa makaranta, ko mai cefane ne yake aiki da ita, ko ba haka bane? To haka tsoron Allah subhanahu ta'ala ma yake, da addini da ilimi, an gane ko, da tsantseni da wara'u da kamewa. Sai ka ga mutum aiwuwar kai ba za ma ka iya magana a gabansa ba, saboda shi na sai ya fi naka, dole dole ka sallama masa, an gane ko? In kyauta kake da ita, in sadaka, in wane ne, sai ka ga wani ya fi ka, dole, an gane ko? Shine ce ya tafadaluna fil khawfi min Allah azza wa jalla wa ta'zimi wa tabjil, an gane ko? Saboda me ya zamanto za su yi haka?
لرؤيتهم الشواهد والدلائل.
Li ru'yatihim shawahid wa dalail. Dalilai karara sun faru a gabansu, shawahid sun halarta, an gane ko? Yawwa, kamar shekaru ne, wanda ya riga ka zuwa duniya da ko da kwana 2 ne, wata rana sai kwana biyun ta bayyana, sai maka wani wayan da saboda ya fi ka, ya riga ka zuwa duniya. Ta iya kana da wani fadl a kansa, an gane ko? Shi kuma tunda yana da sabak a kanka, to sai sabak ɗinka sai ya tabbata kamar yadda fadl ɗinsa zai tabbata a kanka, an gane ko? Ma'ana ya riga ka zuwa duniya, bai da ilimi, kana da ilimi, to kana da falala ta ilimi a kansa, amma rigayen nan wata rana sai ya nuna maka shi, an gane ko? Watan wata rana sai ka gane cewa wannan ba ya fi, an gane ko? Yau haka abin yake. To haka shi ma sha'anin addini da tsoron Allah yake, ko wanda suka fi wasu. Allah subhanahu wa ta'ala ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Gashi nan sai ku karanta aya. Mu je. Wa kadhalika ahlul imani.
الإيمان في التصديق
Fi tasdiqi ya'lu ba'dhum ba'dha, ya'lu ba'dhum ba'dha, shashin su yana ɗaukaka akan shashi, an gane ko? Mu je.
وكذلك وجود الأعمال على قدر ما أوطن في الصدور من العلم بالله.
Haka kuma samun ayyuka na gari yana bisa gwargwadon abin da ya zauna cikin zukata, minal ilmi billahi wal iman, saboda ilimi da aka yi na sanin Allah da imani da ya zauna a cikin zukata. Lalle duk zuciyar da ta fi imani, to gabar da ke ɗauke da wannan zuciyar za ta zamanto aikinta ya fi kyau akan wadda imaninta bai kai wannan ba. Ina fata an fahimta. Haka kuma ilimi, an gane ko? Innama yakhsha Allaha min ibadihi ulama. Muje.
ومن السنة أن يعلم أن المتعة حرام إلى يوم القيامة.
Yana daga sunna kasancewa shi musulmi mai aƙida mai ingantacciya ya san cewa mutu'a haramun ce.
An gane ko? Auren mutu'a haramun ne. Mu je.
قد قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: لا أوتيت بناكح المتعة قد علم تحريمها إلا رجمته.
Ya ce: Illa rajamtuhu.
إن كان ثيبا.
Face sai na jefe shi idan dai bazawari ne, ma'ana ya taɓa aure.
أو جلدته إن كان بكرا.
Ko kuma in zane shi da bulala idan saurayi ne. Mu je.
وأتي علي
Ga shari'a ake ta musulunci, duk waɗannan masu baƙaƙen kayan wasu a jefe su, wasu a zane su. Yauwa, suna yin, sun halarta wannan mutuwa. Mu je.
وأتي علي بن أبي طالب رضي الله عنه برجل قد نكح متعة فقال: لو كنت تقدمت لرجمته.
Mu je.
النكاح والعدة واتباع الرسول، ولا نكاح إلا بولي وشاهدين، والخاطب هو المتزوج.
Wal mutazawwij. An gane wannan ko? Can ya ce wa sabata ko sabata zalika bi lafazi la nikaha illa bi waliyin wa shahidai adali. An gane ko? Sahahu al-imam al-Albani. Muje.
والعدة فرض من الله عز وجل.
Fardun min Allah azza wa jal, idda wannan abu ne wajibi daga Allah subhanahu wa ta'ala. Muje.
لازمة لكل مطلقة.
Aha, ya lazimta ga wadda duk aka saki.
أو مختلعة.
Ko kuma aka ɓata auren.
مدخول بها. وكل متوفى عنها زوجها، مدخول أو غير مدخول بها.
Wadda duk aka mutu aka batta, an yi dukuli da ita ko ba a yi dukuli da ita ba.
لا ينكر العدة على النساء إلا مبتدع. إلا مبتدع.
Illa mubtadi'un. La yunkiru ne. La yunkiru al'iddata ala nisa'i illa mubtadi'un mukhalifun lillahi wa rasulihi. Sai dai dan bid'a wanda ya saba wa Allah da manzansa, raddun liqaulihima, yana maida maganganunsu. Muje.
كافر بكتاب الله عز
Ya kafircewa littafin Allah azza wa jalla. Muje.
ومن السنة اتباع الرسول صلى الله عليه وسلم.
Da Allah ku ji nan gurin, yana daga cikin sunna abi manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk wannan karatun da muke da wanda muka taɓa yi a baya, daurorin duka, da wannan da wacce insha Allah za a yi a gaba, ɗin nan ne hadafin mu, bin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka a maimaita wurin, maimaito.
ومن السنة اتباع الرسول صلى الله عليه وسلم.
An ji wannan? Sallallahu alaihi wasallam. Wal iktifa'u.
والاكتفاء لأمره والاقتداء بهديه.
Bibiyar dukkanin umarninsa, a bi shiryarsa. An gane ko?
والأخذ بأفعاله.
Kuma a yi riko da ayyukansa.
والانتهاء إلى أمره.
Kuma a tsaya nan ga umarninsa, shine alintiha'u Ila amrihi, shine mai halar yake cewa ya kifu inda amrihi wa nahyi ko mu je.
إلى أمره. وإكثار الروايات عنه في كل ما سنه.
Fi kulli ma sannahu, dukkanin abin da ya sunnanta. Mu je.
واستحسنه وندب إليه.
Kuma ya ce wannan mai kyau ne, wa nadaba ilaihi. Mu je.
وحرض أمته عليه.
Ya kwadaitar da al'ummarsa a kansa.
ليتأدبوا به.
Ya ta'addabu bihi. An gane ko? Yawwa, dan su yi aiki da shi, ta'addabu bihi. Mu je.
وتحسن بذلك في الدنيا آدابهم.
Adabuhum tahsunu Bidhalika fi dunya, wato ɗabi'unsu su kyautata a duniya saboda wannan.
في الدنيا. ويعظم عند الله قدرهم.
Kuma girman alƙadarinsu, matsayinsu ya girmama a wajen Allah subhanahu wa ta'ala saboda sun bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
ومما أمر به.
Da kuma abin da ya yi umarni da shi.
وصحت به الروايات.
Kuma ya inganta, ruwayoyi suka inganta.
استعمال ذكر الله عز وجل.
Yawwa, nan kuma sai ya shiga wata gabar, istimalu zikrillahi azza wa jal fi mawatina.
وعند الحركات.
Wa inda harakati. Yawwa,
التسمية عند أول الوضوء.
Kwatankwacin at-tasmiyatu inda awwalil wudu'i. Mu je.
والمبالغة.
An gane tasmiya ko? Faɗin bismillah ko? Wal mubalaghatu fil istinshaqi. Mu je.
والدعاء بما روي عنه عند غسل الأعضاء. وأن يبدأ الرجل في غسل أعضائه ولبس ثيابه وخفه ونعله وكل ملابسه بيمينه.
Wancan waddu'a bima ruwiya anhu inda ghaslil a'dha'i bai inganta ba. An gane? Gashi can ya faɗa da'ifun. Ko la yasihu ko? La yasihu fi azkaril wudu'i shay'un. Sai ku karanta sauran magana. Mu je.
والاستنجاء بالشمال وتركه باليمين.
Yawwa, kai tsarki da hagu ba da dama ba, kar kai da dama. Mu je.
وإدخاله رجله اليسرى عند دخول الخلاء.
Idan mutum zai shiga ban ɗaki ya shiga da hagu.
وقوله بعد ذكر اسم الله.
Bayan ya ambaci sunan Allah kuma ya ce,
اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث.
Yara ƙananan kuma sun iya, mu je.
وإخراج الرجل اليمنى إذا خرج.
Ya fito kuma da dama in zai fito.
وقوله الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وعافاني.
Abin da ya fi inganci shine gufranak. Gashi can wancan da'ifi ne. Da'afahul Allamatul Albani. Mu je.
واستعمال العشر التي قيل إنها من الفطرة.
Kuma a yi amfani da abubuwan nan 10 da aka ce suna cikin addini. Na min alfitra. Mu je.
وهي سنة أبينا إبراهيم.
Sunnar babanmu Ibrahim alaihi salam.
وهي خمس في الرأس.
Guda biyar ne a ka.
وخمس في الجسد.
A jiki kuma biyar.
فأما اللواتي في الرأس.
10 kenan.
نعم.
Na'am, amma waɗanda suke a ka.
والمضمضة.
Al-madmadatu.
والاستنشاق والسواك وقص الشارب والفرك.
Wal farq.
وأما اللواتي في البدن والاستنجاء والختان وتقليم الأظافر وتنف الأظفار. ومن السنة تقديم الرجل اليمنى عند دخول المسجد وتأخيرها إذا خرج. وقوله عند الدخول: اللهم صل على محمد النبي وسلم واغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب رحمتك. وإذا خرج مثل ذلك إلا أنه يقول: وافتح لي أبواب فضلك.
Duk an ji wannan aiko? Kuma duk an gane. Mu je. Alfarq baina listin shaƙi wa listin sari. Ba ka taɓa ruwan ka yi wannan abin da mutane suke.
Bugi hanci.
Kun san wasu haka suke yi ko? To shaƙa za ka yi kafaci. Shi ne alfarq. An gane ko?
Malam.
Ko wani ya taɓa ruwa ya wani haka. Ko ba kwa ganin irin masu haka?
Akwai.
To duk ba daidai ba ne ba.
Malam, wannan ya ce kamar karanta a ƙasan namba ta ɗaya. Ya ƙara bayani akan wannan hadisi.
Ya ce me?
A rawa Abu Ubaid bin Asadi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza dakala ahadukum masjid falyaqul: اللهم افتح لي أبواب رحمتك، وإذا خرج فليقل: اللهم إني أسألك من فضلك.
Eh, shikenan. Wal hadisu rawahu Muslim.
Na'am.
Shikenan. Ai abin da ya inganta za ka yi aiki da shi ko?
Na'am.
To ba shine abin da ya sa aka yi ma wannan din ba?
Na'am.
Shikenan. Ka ajiye wancan ka ɗau wannan.
Na'am.
Ai karatun naku ne, ku je ku yi ta yi ne ai. Mu je.
المشي إلى الصلاة وهيئتها.
Yawwa, shine ƙarshen darasi. Mu je.
ومن السنة الوقار في المشي والسكينة.
Alwaqar fil mashi was sakina. Alwaqar shine nutsuwa ta gabbai.
Na'am.
Was sakina daga zuci har gabban.
Na'am.
An gane ko? Inda almashi ila sala.
وأن لا
Yufarqi'a.
وأن لا يفرقع الرجل أصابعه إذا أراد الصلاة.
Idan mutum yana sallah kada ya dinga wawware 'yan yatsunsa yana wasa da su. Wala yushabbika yadayhi. Yawwa, kada ya dunkule hannayensa cikin sallah.
An gane ko?
ويترك العبث فيها
Kada ya ta wasa a cikin sallah.
والالتفات.
Al-iltifat, da kuma waiwaye.
وترك العبث بالخاتم.
Bil khatami, kada ya dinga wasa da zobensa.
واللحية.
Wallihiya, ko gemunsa.
ودوام الخشوع.
Ya samu dawwamammiyar kushu'i, dawwamamman kushu'i.
والنظر إلى موضع السجود.
Ya dinga kallon gurin da zai sujjada.
ووضع اليمين على الشمال تحت السرة.
Eh, ba wannan ba, a kan ƙirji. An gane ko?
Na'am.
Je.
وفعل علي عز وجل.
Duk ajiye maganar, mu tafi.
وأمره بذلك.
Ajiye.
والجهر بآمين عند قول الإمام ولا الضالين.
Faɗi amin lokacin da liman ya ce wala dallin.
ومد الصوت بها.
Wa madda sauti biha, ka tsawaita sauti. Mene na juya shafin, mun fa gama.
Ana daga ne kenan ko ja?
Eh?
Jan sauti.
Daga sauti da kuma ja ɗin. Amin.
Shi kansa liman da mana aka masa ya an fi jijjiga shi.
Na?
Liman nan aka yi an fi jijjiga shi.
Kai so kake ka jijjiga liman ɗinka? To alhamdulillah. Na ka cika rikici, karanta mana to.
ولعل ما أتى علي وقت.
Wala Allah, wala kalla dai.
ولقل.
Eh, wala kalla ma asa alayya waqtun ya futu ko wato yana da karanci ya zo mun, wato yana da karanci a lokacin da ya zo mun kuma ya wuce. Ma'ana in dai na sami kifin sai na ci. Eh, kaɗan ne yake wuce. Ma'ana lokacin kamar ka ce ni ba zan iya tuna lokacin ma da ya zo min na ci ba. To shine yana da karanci, shine laƙalla. Ka gane?
Na tukul
Natful atfaini, cire gashin amatoci guda biyu. Natful atfaini.
Aka magana wannan kifi ɗin guda kusan guda biyu ke ga ana ƙanƙanin sa a baya.
Da wanne da wanne?
Da shi da ita gaiwa. To da wani kuma sunansa ma kwata-kwata jari muke ce mishi.
Jari?
Jari. Kamar tarwaɗa yake amma ya fi tarwaɗa babban kai. To ni ma saboda dukansu kuma kifi ne masu tsoka.
Yawwa. To kaga, to shi yanzu da muka yi karatun ne ka ce a baya, kun ji abin da ya ce kuwa? Ya ce shi wannan kifin da ake mai kace? Da ake kyamarsu a baya. Ai da zuba a baya kace ba. Wato bayan mun yi karatu ne ko? Yanzu kuma ya zama a baya kenan. To alhamdulillah. Yawwa, eh. Ana kyamarsu. Jari kuke ce masa?
Akwai jari ɗin, akwai.
Kai mutumin ina ne? Kusa da kogi kake?
Eh, bakin kogin Jama'are.
Jama'are? Eh, ƙwarai da gaske. Tabbas. Ai duk wanda yake kusa da kogi zai san nau'ukan kifi kala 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 kala, da wanda da an kamo shi ake rububinsa, da wanda kuma kawai ko yanzu ka je bakin kogin Wudil nan, ai ka za ka ga kifaye ana sayarwa ko? To wannan gaiwa din tafi ko ce arha.
Eh, ta fi.
Ni kuma Allah cikin ikonsa lokacin na aiki a Sumaila da Wudil din, in muka tashi tawowa, ni wannan na fi sayowa ma ni.
Kuma malam, kamar yanzu ko do abin nan, in mutum yana tafiya a wani wurin da ana samun ta a cikin tabo, ta in ruwa ya tafi.
In ruwa ya tafi sai ta zauna cikin
ta zauna a ciki. Sai ta zauna a ciki. Masu tonon ƙasa, masu ɗiban tabo na gini, to suna samun ta, ko masu tonon ƙasa tukunya sai su same
Sai su same ta. Ƙwarai kuwa. Da zarar ruwa ya dawo sai ta ware ta fito cikin ruwa. Da zarar ruwa ya tafi sai ta nannaɗe jikinta cikin tabo. Tsawo ne da ita.
Kai baka san gaiwa ko?
Shine kanta yana da ƙarfi.
Eh, gashi shine. Eh.
Kan shi yana da ƙarfi.
Ai ba Nuno hoton a wannan ɗin ba, kan suka nuna.
Yawwa, suka Har jikin da aka fara.
Tsawo ne. Ya sunansa da Turanci?
Har nono ne da ita rage.
African long fish.
Ron.
Long.
Long fish suke cewa?
Yawa, su ma dogo Suka ce.
Ah, long suka ce.
Eh, long.
Wata mace ta gaya min sunan, tana da suna da Turanci wannan.
Shiga dictionary za ka
Ba haka ta gaya min ba, sai dai yin sunayen da yawa.
Za a iya samu.
To na'am, sai wa kuma? Shikenan.
Amma sunanta da
Kauluhu kai ya dunkule.
Sahihancin misali kamar wanda za su tashi daga sujjada.
Wannan tajin kenan ayi wannan. Ka karanta sifatu salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba wannan ake nufi ba. Ai musamman masu sakin hannu.
Hiya hiya.
Za ka ga mutum yana haka. Kan gane ko? Ko kuma in mutum ya yi abin nan ɗin ma kuma sai ya dunkule yana matsa wannan, yana kas kas kas. Duk wannan ba shi ake nufi, amma ba wancan na tashi.
Mutum ya kama ta yanzu kamar tana tsaki.
Eh, haka, eh, bare kuwa.
Da wasu wannan yake kamar mutum.
Na'am, shikenan ko? Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.